الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi a 9 ga watan Dulqa'ada ko shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 15 ga watan 9 a shekara ta 2013 a lissafin da ake cewa miladiya. A yau za mu ɗora akan darasinmu na Muktasar Minhajin Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Za mu tashi darasinmu na 40, na 50 daidai ko? Yawwa. In ba ku manta ba, makon da ya gabata mun tsaya inda Malam Ibn Taimiyya yake mana wannan muƙarana da yake gwadawa da ɓangaren Abubakar da Umar da Uthman a gefe guda da Ali radiyallahu ta'ala anil jami', ta ɓangaren yadda kowane ɓangare suke kallo da ahli sunna da kuma masu bin hanya ta Shi'a. A yayi bayanin cewa in dai har za a tabbatar da imani da adalci ga Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, to wajibi ne kuma min babin aula a tabbatar da shi imanin da adalci ga Abubakar da Umar da Uthman, musamman mun lura da nassoshi da suka zo na falala akan kowanne. To a ci gaba da wannan ne za mu tashi inda yake cewa fa in jaza an yuqala. Nan ne? Yace fa in jaza an yuqala, in har ya halatta ya yi daidai. Fa in jaza an yuqala, nan ne za mu tashi, ka duba naka a hankali. In ya halatta a ce Aliyun kana muridan liwajhillah, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ba abin da yake so illa fuskar Allah, wato neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, don Allah yake da dukkan ikhlasi. Wa taqsiru min ghairihi min as-sahabati, sakacin da aka samu wanda har ya jawo aka yi tashin hankali, aka yi saɓani, aka yi yaƙi, dalilin wato ya fito ne wannan daga wani ba Ali ba, sauran sahabbai da suka yaƙi da shi ko wanda suke tare da shi, laifin nasu ne ba na Ali ba ne, shi ya haifar da wannan abin da kuka gani na zamanin Ali radiyallahu ta'ala anhu, ko rikici da yaƙe-yaƙe da aka yi. Aw yuqal, ko kuma a ce kana mujtahidan, cikin abin da ya faru na rikicin nan tsakanin Muawiya da Ali da kuma sauran jama'a, shi Ali radiyallahu ta'ala anhu kana mujtahidan musiban, ijtihadi yayi kuma ya dace, shine ma'anar musiban. Domin mai ijtihadi ko dai ya zama yayi kuskure ko ya zama ya dace. To a ɗauka cewa Ali radiyallahu ta'ala anhu duk abin nan da ya auku, ba da ganganye ba, sakacin ya auku ne ko daga ɓangaren mabiyansa ko kuma sauran sahabbai da suka ja da shi, ko kuma a ce ijtihadi yayi, ma'ana yayi ƙoƙarin nemo menene gaskiya, shi ake nufi dama da ijtihadi, kuma ya dace da ijtihadin nasa. Wa ghayruhu mukhti'an, ai wa kana ghayruhu mukhti'an, wani wanda ba alim ba a cikin wannan rikicin shine yayi kuskure, ma'a hadhihi alhala, tare da wannan hali da muke magana akai. Yace fa innahu yuqalu, to a nan amsar da za mu bayar ita ce kana Abubakarin wa Umaru muridaini wajha Allahi musibaini, da Abubakar da Umar Su ma fuskar Allah da neman yardar Allah da ikhlasi suka yi abin da suka yi, kuma su ma sun dace. Warrafidatu, inda kuskuren yake dangane da Abubakar da Umar ta ɓangaren ganin darajar su, inda kuskuren yake shine ɓangaren 'yan Shi'a, su ne suka yi taƙasiri, suka yi abin da ba daidai ba fi ma'arifati haƙƙihim, wajen sanin haƙƙin Abubakar da Umar. Kun fahimci wannan zancen? Na'am. Da gaske an fahimta me yake faɗa ko a maimaita? Yana magana akan abin da ya faru na rikici wanda kullum muna magana a kansa, muna nanatawa, tsakanin sahabbai, musamman zamanin Ali, da kuma tsakaninsu da Muawiya ko mutanen Sham umuman. Abin da ya faru nan, in har za a ce Aliyu radiyallahu ta'ala anhu kuma haka din ne, in har mun yadda da cewa duk abin da aka yi daga farkon rikicin nan har ƙarshensa don Allah yake abin nan, ba don son zuciya ba, ba neman mulki ba, ba neman duniya ba, kuma tabbas wajibi ne akan kowane mumini ya yadda Aliyu wannan ita ce niyyarsa. Kun fahimci wannan? To in mun faɗi haka kuma haka abin yake, cewa Aliyu don Allah yake yi, waɗanda suka yi ja da shi ɗin nan kuskuren a ɓangaren su yake. Hali na farko kenan. Ko kuma mu ɗauka cewa rikicin duka a ƙarƙashin ijtihadi ne, ƙoƙarin a gano gaskiya ne, kuma shi ya yi ƙoƙarin ya gano gaskiyar, kuma sannan ya dace da gaskiya, ya dace da gaskiya. Ɗaya ɓangaren su ne masu kuskure. Kun gane wannan? To yace in wannan maganar gaskiya ce, cewa abin duka ya tsaya akan magana ne ta ijtihadi, da kuma cewa shine ikhlasi ake yi, maganar ikhlasi ake kallo da kuma maganar ijtihadi, to sai ce amsar da zamu bayar anan sai mu ce to ai da Abubakar da Umar ma su ma ikhlasin suka yi, ba don neman duniya suka yi ba. Me yasa ba za mu ba su wannan fassarar ba, cewa su ma ba don neman duniya ba, ba don neman matsayi suka yi nasu abun ba, duk da cewa su a lokacin su ma ba a rikici ba? Kuma wannan matsayin da suka ɗauka har aka yi mubaya'a ga Abubakar a matsayin khalifa, ba don neman duniya ba ne suka yi wannan abu, don tsare addinin Musulunci ne. Shine ikhlasinsu na farko. Sannan kuma ijtihadi su ma suka yi, waɗanda suka zage su suka ce musu azzalumai su suka kuskure. Kamar yadda a gefen Ali shine da daidai, waɗanda suka ja da shi su suka yi kuskure. Me zai hana mu ɗauki haka? Mun fahimci wannan? In mun ɗauki gefen Ali, duk wanda ya saba masa kuskure yayi, to a ɗauki cewa gefen Abubakar su ma su suka yi ikhlasi, kuma in ma ijtihadi ne suka yi a wani abu, to sun dace da ijtihadin nan nasu, wanda ya saba musu shine wanda ya kuskure. An gane insha Allah. To sai ya ce warrafidatu muqassiruna fi ma'rifati haqqihim, su yan Shi'a su ne suka sakaci wajen sanin haƙƙin Abubakar da Umar. Mukhti'una fi dhammihim, su ne masu kuskure wajen zargin Abubakar da Umar da suka yi. Yace bi tariqil aula, mu ɗauki wannan hukuncin a gefen Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhuma, bi tariqil aula shine mafi cancanta, wa ahra shi yafi dacewa. Ma'ana in har za mu baiwa Ali gaskiya a can radiyallahu ta'ala anhu, a ce wanda ya saba masa shine mai kuskure, to a zo gefen Abubakar da Umar a yadda da cewa su ma ikhlasi suka yi, in ijtihadin ne ijtihadin suka yi, dacewa su suka dace, ya zama kuma wanda ya saba musu shine ya kuskure, wato masu tsine musu, masu zagin su sune akan kuskure. To wannan shi ya fi cancanta a yi fiye ma da wancan. Kun gane misalin nasa? To mu ci gaba. Sai ga ƙari, sai ya ce fa inna Ababakrin wa Umara, domin ko da Abubakar da Umar, kana bu'duhuma an shubhati talabin riyasati wal mali ashadda min bu'di Aliyin an dhalika. Domin Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhuma, nisan da suke da shi daga shubuhar a ce neman duniya ne da mulki ya sa, ko a ce shine a zuciyarsu, wannan nisan tsakaninsu da wannan shubuhar ya fi tsanani fiye da nisan Ali daga wannan irin shubuha ɗin. Kun yadda da wannan ko ba ku yadda ba? Ba ku gane ba, shi yasa ba ku yadda ba. Ko da ke kun yadda. Me yake magana? Cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu gefensa da shi da Umar, shubuha, kun san shubuha?
Abin da ake nufi da shubuha shine duk abin da ya kama da gaskiya ba gaskiya ba, abin da ya kama da dalili ba dalili ba, abin da ake makale masa ana ganin cewa shine daidai alhali ba daidai ba ne. In ana zancen kowa ya kawo hujjarsa, ai kakan samu wani ya kawo wata hujja wadda ba ta da asali, ko dai ba ƙur'ani ba ce ba sunna ba, hankalin wani ne, amma ya makalkale masa a matsayin da shi yake addini. Wannan shi ake cewa shubuha, abinda ba hujja ba ka kawo shi a matsayin hujja. Kowa gane wannan? Yau a Hausar da za mu gane, abinda ba hujja ba ka ɗauke shi a matsayin hujja. To nisan Abubakar da Umar daga shubuhar a ce wai duk abin da suka yi suna neman mulki ne, dukiya suke so su tara, nisan su daga ai musu wannan irin tuhumar ya fi nisan Ali daga wannan tuhumar. Saboda me? Ai mun yi magana a makon da ya gabata, su a zamanin su ko rikicin ma ba a yi ba, ba musulmi ba su rabu gida biyu ba, ba a yi yaƙi ba, kuma sannan gudun duniya ya tabbata suna da gudun duniya, dukkaninsu suna da gudun duniya gaba ɗayansu, har Alin shi kansa radiyallahu ta'ala anhu yana da gudun duniya. Amma nisan a ce za a iya tuhumar Abubakar da Umar da son shugabanci har a ce tawaye suka yi ko makirci suka kulla suka kau da Ali, nisan su da wannan ya fi nisan da Ali yake daga irin wannan irin tuhuma ɗin. Saboda me? In mutum zai iya tuhumar Ali kamar yadda waɗancan masu maƙiyansa Khawarijawa da Nasibawa suka tuhume shi, mu ba mu tuhume shi ba, amma su suna tuhumarsa cewa dama son shugabancin yake yi, suka ɗauke shi fasiki, Khawarijawa ma suka kafirta shi. To wanda ya kai shi wannan matsayin, ai kaga zai iya bashi shubuha, zai iya ɗora shi akan shubuha da tuhumar cewa dama ba dan Allah yake ba. Da wasu sai su ce inda dan Allah yake da yayi haƙuri, da bai bari an yi yaƙi ba, da sai ya haƙura, kamar yadda Uthman ya haƙura lokacin da 'yan tawaye suka zo za su kashe shi har gida, ya hana kowane sahabi ya zo ya kare shi. Yau maddari, ai kun san wannan. Aka aiko ya fito ya ba da izini a zo a kare shi, a tsare gidan, kuma a yaƙi waɗannan mutane da suka zo daga garuruwa daban-daban don su yaƙe shi. Ce a'a, shi bai yadda a zub da jinin wani ba saboda shi, a ƙyale su. Misali, inda Nasibawa suna so su saki Ali, zai su iya cewa to shi ma da yayi haka, tare da cewa wannan ba shine ra'ayin Ahlus Sunna ba. Abinda Ali yayi shine daidai, shine imami na gaske. Gefen Muawiya su suka yi ijtihadi suka yi kuskure, kamata ya ce su yi haƙuri su yi masa da'a, daga baya sai hukuncin da yake so yayi. Wannan shine gaskiya. Ina faɗa mana wannan a tsakanin wannan don mu fahimci abin, kar ku ɗauka cewa ana sukansa, ba sukansa ake ba, amma su masu son sukan nasa, in maganar shubuha ce su makale wa wani abu da za su zarge shi da shi, to a samu shubuhar da za a tuhume shi da shi ta fi yawa, tana da ƙarfi fiye da a samu shubuhar da za a soki Abubakar da Umar. Kawai abin da Ibn Taymiyyah yake so a gane anan kenan. Yawwa. To shine sai yake cewa wa shubuhatul khawariji, gashi abin da na ambata, shubuhar khawarijawa, abin da suke gani kamar dalili gare su, allazina zammu Aliyan wa Uthmana wa kaffaruhuma, wanda suka zargi Ali da Uthman radiyallahu ta'ala anhuma kuma suka kafirta su, shubuharsu, abin da suka yi riko da shi, aqrabu min shubuhatir Rafida, shubuharsu ta fi ƙarfi, ta fi kusa fiye da shubuhar Rafida da suke zagin Abubakar da Umar. Kun gane wannan? Ma'anar Rafida na nufin Shi'a, waɗanda suke allazina zammu Ababakarin wa Umar wa kaffaruhuma. Da wanda zai kafirta Abubakar da Umar, da wanda zai zargi ya kuma kafirta Ali da Uthman radiyallahu ta'ala anil jami', wanne ne shubuharsa tafi ƙarfi? Shubuha nake faɗa, ma'ana wanda suka yi riko da dalili ko da ba gaskiya ba ne, amma ya fi ƙarfi. Ce waɗanda suka su Hawarijawa da suka kafa hujja da cewa Ali ya yi wani abu har ya haka ya hukunta Amr ibn al-As da Abu Musa al-Ash'ari. Ai abin da aka kenan wajen tahkimi shine dalilin da yasa Khawarijawa suka yi khuruji akan Ali, suka kafirta shi, suka ce hakkama ghairallahi, hakkama rijala duna Allah, gashi kuwa inil hukmu illa lillahi. Ba haka suka ce ba? Hukunci na Allah ne, dan me Ali zai ɗauko wasu mutane guda biyu ya ɗora hukunci zuwa gare su? Wannan zancen ya kamata a ce duk kun gama fahimtarsa, ina yawan nana tashi. Amma ai kun ga wannan sun yi amfani da wannan magana ne wajen kafirta Ali. Shubuha ce ko ba shubuha ba? A zamanin Abubakar Abin da suka yi akwai shubuhar ko da irin wannan da ta cancanci a kafirta su? Babu. To shine abin da ke nufi. Ma'ana samun shubuha da har za a iya tuhumar Ali da laifi ko da ba daidai ba ne, mu ba mu yadda ya cancanci a kafirta shi ba, amma su wanda suka kafirta shi sun yi riko da wani abu, ya yi wani abu na ba da wannan abu da ake ce mata hakimi. Wannan abun ba kuskure ba ne a shar'ance, amma su sun ɗauke shi kuskure, su khawarijawa, kuma bina'an alaihi, ƙarƙashin haka har suka kafirta shi, da shi da Uthman da Muawiya da kowa da kowa, suka ce kafirai ne. Kun fahimci wannan abun? Yawwa. To wanda suka yi wannan abun suna da ɗan wani mataki da suka taka, ko da ba gaskiya ba ne, shi ake cewa shubuha. Amma in ka lura, Shi'a da suke la'anta da kafirta Abubakar da Umar, ko irin wannan shubuhar ba su samu ba akan Abubakar da Umar. Shine kawai abin da ke so ku gane. Yawwa. To sai ke cewa fa kaifa bi hali as-sahabati wat tabi'in? To ina kuwa za mu kwatanta ma da halin sauran sahabbai da tabi'ai, allazina takhallafu an bai'atihi, waɗanda ba su yi mubaya'a ga Ali ba radiyallahu ta'ala anhu, gaba ɗaya ma ba su yi masa mubaya'a ba, au qataluhu, ko kuma suka yaƙe shi. Ai mun san akwai nan yana ishara ne zuwa ga gefen Muawiya da kuma wasu daga cikin sahabban da ba su yi mubaya'a ba ga Ali. Lokacin da aka yi mubaya'a ga Ali a matsayin khalifa, mun san bayan mutuwar Uthman ba a yi tantama ba akan cewa Ali shi ya fi cancanta ya zama khalifa, kuma aka zo aka yi masa mubaya'a. Me ya jawo waɗanda suka ƙi masa mubaya'a suka ƙi? Maganar kisan Usman ɗin ne. Suka ce dan me yana kallo an kashe Usman bai bi kadin waɗannan mutane da suka kashe Usman a kama su a yi musu hukunci ba? A kun fahimci wannan abun? Yawwa. To waɗannan mutanen daga cikin sahabbai da tabi'ai da suka ƙi yin mubaya'a ga Ali, au qataluhu, ko kuma suka yaƙe shi, to ina ma'ana in mun ce waɗancan ba su da hujja mai ƙarfi, to ina ma ga waɗannan? Sai ce fa shubhatuhum aqwa, to su shubharsu tafi ƙarfi. In khawarijawa suna da shubuha duk da ba daidai ba ce, to waɗannan sahabban da suka ƙi mubaya'a ga Ali su ma suna da wata shubuha da ita suka makalkalewa har suka ƙi mubaya'a ga Ali ko ma suka yaƙe shi. Nan ina so ku kalli abin ta ɓangaren me ya faru a wancan lokaci tsakanin Ali da Muawiya. Na fara ambata mana, kun sani saboda kisan Usman sai Muawiya a matsayinsa na dangi na jini ga Uthman ya ce dan mai Aliyu radiyallahu ta'ala anhu gashi an yi masa mubaya'a a matsayin imami, shine yanzu khalifa, me yasa bai kama waɗannan 'yan tawaye da suka zo daga Misra da Kufa da ina ne da wurare, daga wurare daban-daban, suka shiga har gida suka kashe shugaba na shari'a, juyin mulki na farko da aka yi a tarihin musulunci? In muka bar wannan abun to zai iya haifar mana da fitina nan gaba, kowa aka ga dama sai a zo a iya kashe shi a gida. Don haka ba mu yadda ba, ya zo ya kama waɗannan mutane ya musu hukunci sannan mu masa mubaya'a. Haka suka ce su a lokacin nan. Gefen wa? Gefen Muawiya da wanda suke tare da shi. To waɗannan ai kun ga su ma shubuha suka riƙe har suka ƙi yin mubaya'a ga Ali ko ma suka yaƙe shi. To shine sai yake cewa fa shubuhatuhum, wannan shubuhar da suka yi riko da ita, aqwa min shubhati man qadaha fi Abi Bakr wa Umar wa Uthman. Shubuhar su waɗannan mutane duk da ba daidai ba ce, abin da yake daidai shine a yi mubaya'a ga Ali, a zuba ido kuma a roƙe shi ya hukunci ga waɗanda suka kashe Uthman. Wannan shine daidai. In aka ce ga shugaba to haramun ne a yi masa tawaye. Mun fahimci wannan, kuma haramun ne a ƙi masa mubaya'a. Don haka waɗannan gefe na su Muawiya su suka yi kuskure. Wannan fa ita ce aqida Ahlus Sunna, shi nake gaya muku yanzu. Kuskure yana ɓangaren su, daidai yana ɓangaren Ali. Wannan shine daidai. Amma kuma ita dai wannan makamar da suka yi ɗan riko da ita na cewa Ali bai yi hukunci ga waɗanda suka kashe Uthman ba, ai dai shubuha ce, ko da ba gaskiya ba ce, wani abu suka taka. To shine abin da ke faɗa, shubuhar waɗannan mutanen da suka ƙi mubaya'a ga Ali, suka ce bai yi hukunci ga waɗancan wanda suka kashe Uthman ba, ta fi ƙarfi fiye da shubuhar waɗanda suke sukan Abubakar da Umar da Uthman. Domin a zamanin Abubakar da Umar da Usman duk ba a samu waɗannan abubuwan da zai warantin zai jawo a ce an samu ma har a soke su ɗin a ƙi musu mubaya'a ba. Kun fahimci abin? To duk muƙaranarsa a wannan gefen ne ita nake so ku fahimta. Yawwa, kar a soki Ibn Taymiya da cewa so yake nuna kaskancin Ali, ba haka ba ne.
Amma so yake nuna cewa waɗannan da suka yi wuce iyaka wajen son Ali har suke ɗaukar sama ubangiji ko annabi ko fiye ma da annabawa da makamancin irin wannan, to ya kamata a dawo da su kan hanya ta wajen nuna musu kurakuran tunanin nasu. Yawwa, to shine sai yake cewa fa inna ula'ika qalu, domin ko su waɗannan ɗin, ula'ika nan yana nufin gefen Muawiya da sauran sahabbai da tabi'ai da suka ƙi mubaya'a ga Ali ko ma suka yaƙe shi. Qalu, hujjarsu ko shubuharsu ita ce, ma yumkinuna an nubayi'a illa man ya'dilu alaina. Cewa haka suka faɗa, ba zai yiwu ba mu yi mubaya'a sai ga shugaban da zai mana adalci, wa yamna'una mimman yazlimuna, ya kuma hana mu daga, ma'ana ya tsare mu, shine ma'anan yamna'una, ya tsare mu daga wanda zai zalunce mu, wa ya'khudha haqqana mimman zalamana, kuma ya karɓo mana haƙƙin mu daga gun wanda ya zalunce mu. Ai kaga zancen su kenan, cewa an kashe Uthman ba a yi hukunci ba, don haka muna neman shugaban da zai adalci ya karɓo wannan hukunci na kisan Usman a yi kisasi. Kun gane? Ya ce fa'iza lam yaf'al hadha, in bai aikata wannan ba shi wannan shugaba, kana ajizan aw zaliman. A harshen su abin da suke cewa ya zama kenan ya gaza, ya zama azzalimi, ya zalunce su tunda bai dawo musu da haƙƙinsu ba. Su haka suke cewa. Kun gane? Walaysa alaina an nubayi a ajizan aw zaliman, don haka mu kuma ba wajibi ba ne mu yi mubaya'a ga mutumin da yake ya gaza ba da haƙƙi ko kuma ya zalunce mu, haƙƙin mu bai kawo mana shi ba. Wannan magana su waye? Gefen Muawiya da masu goyon bayansa haka suke cewa. Da fatan kun gane. To ga maganar Ibn Taymiyya bayan ya sawwara mana wannan shubuhar da wannan gefen da wannan gefen, sai ya ce wa hadal kalamu idza kana batilan, wannan maganar ta su waɗannan mutanen gefen Muawiya kenan da sauran wasu sahabbai ko tabi'ai da suke sukan Ali, in wannan maganar tasu kana batilan, ƙarya ce, kuskure ne, barna ce, ba daidai ba ce, fa butlanu qawli man yaqulu inna Aba Bakr wa Umara kana zalimaini talibaini lirriyasati wal mali abtalu wa abtalu. In har wannan maganar ta waɗannan mutane gefen Muawiya da makamantansu a ba daidai ba ne, kuma wannan dama ita ce maganar cewa ba daidai ba ne, wannan tunanin nasu na cewa Ali ya zalunce su ba daidai ba ne, Ali bai zalunce su ba, kuma sannan Ali ne daidai akan cewa wajibi a yi masa da'a, sannan ya zo ya hukunci akan waɗannan da suka yi wato kashe Usman. To in har wannan hukuncin da su gefen su Muawiya suka yi akan Ali kuskure ne, to wanda maganar mutumin da zai ce Abubakar da Umar azzalimai ne kuma sannan neman shugabanci suke yi da kuma neman dukiya suke yi, to wannan tafi zama ba daidai ba fiye da waccan. Domin me? Ita wannan ta ƙarshe ba shubuha ma a kanta, waccan kuwa ta tuhumar Ali akwai shubuha a kanta, duk da cewa waccan shubuhar ba daidai ba ce kuma ba a gina ta akan daidai ba. Kun fahimci abin insha Allah. Yawwa. To sai ce wannan maganar da suke ta kana zalimai ne, nan mai ta'alikin a nan ya kawo mana wasu maganganu akan ra'ayoyin da shin da gaske su Shi'a suna ɗaukar Abubakar da Umar a matsayin azzalimai? Ko ba sa ɗaukar su? A aƙidar su azzalimai ne, ba ma azzalimai ba, har kafirta su suka yi. Ga maganganunsu, za mu ɗan karanta wani abu daga ciki. Ku riƙa haƙuri da irin wannan maganganun da za ku riƙa ji, ba su da daɗin ji, amma kun sani naqilul kufri laysa kafiran, ko? Yawwa, dan ka hakaito wane yayi maganar da take ba daidai ba, ba hukuncin ku ɗaya da kai da shi ba, kawai ka ba da labari ne, domin akwai waɗanda suke ƙaryatawa in an ce 'yan Shi'a suna kafirta Abubakar da Umar, ko an ce suna kafirta sahabbai, sai su ce a wannan ƙarya ake musu, ko? To kuma ba daidai ba ne, mu ba mu yadda da manhajin aiwa wani ƙarya ba. A karanta abin da ya rubuta, a ji daga bakinsa, daga littafin da ya yadda da shi. Wannan littafin makon da ya wuce ma mun duba wani abu a cikinsa, ko? Ko ba makon da ya wuce ba, wanda yake kafinsa, shine littafin Biharul Anwar na Muhammad Baqir Al-Majlisi a bugun Daru Ihya Turath Al-Arabi a Da ishrafin ko kuma wanda ya buga shi dai ko ya rubuta, gashi nan akwai majmu'a min al-muhaqqiqa, lajna na malamai su suka zauna suka yi aiki a kansa. To a wannan taba'ar da take hannuna yana da bugu daban-daban, kuma yana daga cikin dabarun da shi a suke dama suna canja littafansu da yawa. Idan za ka ce ga wani littafi shafi kaza, sai a ɗauko maka shafi, sai a gaba haka, sai a ce ka gaba haka ba ne, tare da cewa a wani bugun daban da wanda yake nakan duk akwai waɗannan maganganu. To sukan canza irin waɗannan al'amura ɗin. A cikin wannan littafi gashi shafi na 55, juz'i na 30. A juz'i na 30, shafi na 55 ya sa babi. Kuma kamar da na ambata mana wancan mako, daga cikin dabarun da sukan yi shine sun da sun san yanzu ana samun littafansu ana karantawa, to a bugun da sukan yi sukan cire sunayen ko na Abubakar ko na Umar wani wurin da aka faɗa ƙuru-ƙuru ko tsinuwa a kansu ko kafurta su, sai su sa dash dash a alamar dai an cire wani abu a wurin. Hakanan duk dai wanda suke so su zaga da Aisha da makamantansu. Wannan babi na 20, kun ga dai ba a fara babi ba zance. To abin da ya fara babin shine as-salasa wa fada'ihi amalihim wa qaba'ihi atharihim wa fadli tabarri minhum, da kuma wani guntun zancen shi ma an shafe. Kaga ba a fara zance da as-salasa haka kawai ko? To ga alamar an goge wani abu, asalin abin da ke cikin wancan na ji shi daga sautin wani daga cikin malaman su ya karanta wurin, a wani ana ce masa Yasir al-Habib, wanda nake baku labari mai bikin ranar zagayowar a mutuwar Aisha ko radiyallahu ta'ala anha, yana da baki kazami wajen kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗar, ya karanto wannan da sautin sa, naji yana cewa babu kufuri thalathati, babi ne na bayanin kafircin su wannan mutum uku. Mutum uku suna nufin Abubakar da Umar da Usman. Kafircin su a wala'anihim wa fada'ihi a'malihim, da tsinuwa tsinuwa gare su, da kuma wato bayyana abin nan ayyukansu bankaɗaɗɗu marasa kyau, wa qaba'ihi atharihim, da munin ayyukan dai da suka yi ko atharinsu, gurabun da suka bari, wa fadli tabarri minhum, da kuma falalar barranta daga gare su, kace ba ruwanka da su, wannan yana da falala babba. Yawwa, da kuma wani abu dai da ya yage can ƙarshe, ko la'anihim ko kuma Allahu alam. To a ciki zan karanto maganar farko tukuna kafin mu je daga ciki, akwai wasu maganganun da yawa. A hadisin farko da ya kawo, wanda ya ciro shi ne daga littafin Basair Darajat, zai sa ba'un da ra'un, gashi lamba ta 5, yana nufin Basair Darajat. A cikin littafin Basair Darajat ya kawo wannan riwaya cewa Ahmad ibn Muhammad ya ce an Umar ibn Abdul Aziz, amma ba khalifa wannan mutumin kirki ba, yawwa, suna ne kawai ya dace. A cikin masu ruwayoyinsu kun ga akwai masu suna Umar ko, tare da cewa ana tsinewa sunan Umar. To gashi wannan mai riwaya ne a cikin littafi. An Muhammad ibn al-Fudail, daga Muhammad ibn al-Fudail, an Thumali, an Ali ibn al-Husayn, daga Ali ibn al-Husayn. Ƙarya suke masa, amma Zain al-Abidin bai faɗi wannan ba. Qala, yana cewa qultu lahu, na ce da shi, as'aluka an fulanin wa fulan, ina tambayar ka dangane da wane da wane. Qala, sai ya ce, fa alaihi ma la'anatullahi bi la'anatihi kulliha, tsinuwar Allah gaba ɗayan tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, dukkan tsinuwa gaba ɗaya ta Allah a tattara ta duk a ɗora a kansu. Mata wallahi kafirai ne, sun mutu wallahi a kafirai suka mutu, mushrikai ne billahi al'azim, suna masu shirka da Allah, Allah mai girma. To kun ga nan dai sun goggoge sunayen ba su kawo ba, akwai wasu wuraren da suka ambaci wasu daga cikin sunayen. Zan kawo mana misalai dai don mu ji, kamar da nake faɗa mana ba buƙatar a ce an yi wani abu na ƙarya, abin da haka yake su daga cikin aƙidunsu suna ambata waɗannan al'amura ɗin. Allahul musta'an. A nan daga cikinsu yana cewa, ko da ke akwai wanda ya fi bayyana sosai ɗin, ku mana haƙuri dai za mu ɗauko su. Allah ya kyauta. A kullum kamar yadda muke faɗa, yana da kyau mutum ya ga magana ya riƙa bin asalin ta ya gani, kuma sannan ya ɗauke ta daga asalin littafi. Galibi irin waɗannan abubuwa da a ce Misali faɗa kawai kake yi da ka, za a ce ko ƙarya ne ake ko? Nan ga wata riwayar da ya ɗauko daga cikin Alkafi, yana cewa ƙala Aliyun an abihi an Hannan an abihi an Abi Ja'farin alaihi salam ƙala inna shaykhaini, an ce shi ash-shaykhaini ana nufin Abubakar da Umar, a faraƙar duniya wa lam yatuba, sun bar duniya ba su tuba ba, wa lam yadhkura ma sana'a bi amirul mu'minin, ba su tuno kuma abin da suka yi wa amirul mu'minin. In aka itlaqin amirul mu'minin ana nufin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Sai ya ce fa alaihima la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Don haka tsinuwar Allah da ta mala'ikun Allah da mutane baki ɗaya duk ta tabbata a kansu. Sannan akwai inda na sa wasu alamun ne da yake suna da yawa, ko da suka yi tasrihin maganar zalunci, cewa su ne farkon waɗanda suka zalunce su haƙƙinsu kuma suka hana su a dukkan abin da ake so. Maganin suna da yawa, kusan wannan mujalladin gaba ɗaya daga farkon sa har ƙarshe za mu yi ta yawan zuwa da shi muna karanta waɗannan irin maganganun, kuma ku yi haƙuri da jin maganganun. Ana kawowa ne kawai don ku gani da ido, ku ji, ku tabbatar da ba ƙarya ba ne abin da ke cikin littafin. Yau ba wai don cewa ba maganganun ba haka suke ba, suna nan maganganun munin su yana da yawan da in ka ce kullum za ka tsaya karanta wannan, wani ma zai ji haushi ya ce ba zai sake tsayawa ya ji ba saboda munin abin da ke ciki. To amma dai gudun kar a tuhumi a yin ƙarya shi yasa za a kawo littafin har aji. Daga cikin akwai wata riwayan nan shi ma yana ambata cewa rawa bi hadfil isnadi, wai ya rawaito da hadfi da babu isnadi, marfu'an ila Abi Hamzat ath-Thamali qala qultu li maulaya Ali ibn al-Husayn, ina na gaya wa ko na roƙi ina tambayi Ali ibn al-Husayn, as'aluka an shay'in tanfi bihi anni ma khamara nafsi, ina tambayar ka wani abu wanda zai yaye mini, zai kore mini abin da ya lulluɓe min tunanina da raina. Qala zaka ilaika, kana da wannan dama, tambayi abin da kake so. Qultu, sai ce as'aluka anil awwali wathani, ina tambaye ka ne akan na ɗaya da na biyu. Faqala, sai ce alaihima la'ainullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, kilahuma madaya wallahi mushrikai ne, su biyun nan wallahi haka suka mutu mushrikai, kafirai ne billahi al'azim, suna masu kafirci da Allah. Qultu ya maulaya, sannan sai ya tambaye shi ya maulana, wal a'immatu minkum yuhyuna al mauta, imamai daga cikin kuɗin nan suna rayar da matattu, wa yubri'una al akmaha wal abras, kuma kuna warkar da makaho da kuturu ko makafi da kutare, wa yamshuna alal ma'i, suna tafiya kuma akan ƙasa san akan ruwa. Faqala alaihi salam, sai ya ce ma a'ata Allahu nabiyyan shay'an illa a'ata Muhammadan mithlahu, babu wani annabi da aka bashi wata mu'ujiza sai face an baiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama irin wannan. Wannan ba matsala. Wa a'tahu ma lam yu'tihim, kuma ya ba su ya bashi shi abin da bai ba su ba, wa ma lam yakun indahum, da abin da ba su da shi. Wa kullu ma kana inda rasulillahi, duk abin da yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi, ma'ana duk abin da annabi yake da shi, faqad atahu amiral mu'minin, to ya baiwa Ali. Dan haka duk wata mu'ujiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan a gun Ali. Thumma al-Hasan, sannan shi kuma ya ba al-Hasan, thumma al-Husain, thumma imama ba'da, thumma imaman ba'da imamin ila yawmil qiyamah. Da haka duk mu'ujizozin annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan tare da su waɗannan a'imma, ma'a ziyadati, tare da ƙari, allati tahduthu fi kulli sana, ƙarin duk abin da zai faru a kowane shekara ana gaya musu, wa fi kulli shahrin wa fi kulli yawmin, kowane wata da kuma duk kowane wuni, duk abin da ke faruwa ƙari akan abin da da annabi ma ba a bashi ba, su waɗannan imamai duk ana ba su. To ci gaba dai, ga maganganun suna da yawa. A taƙaice dai abin da yake ciki tabbatar da abin da suke magana akan cewa waɗannan Abubakar da Umar da Uthman su ne azzalimai, bayan azzalimai ma kuma kafirai. Sun yi nassi akan waɗannan abubuwa kamar yadda muka ji shi gashi kuru-kuru. Allah Maɗaukaki ya sauwaƙe. Da wani ƙarin, to bari dai mu bar shi haka. Yawwa, ga wata Ku yi haƙuri. Wannan shi ma yana cewa daga cikin ya ɗauko daga littafin Alkashi, Rijal Alkashi, ya ce daga Hamdawaihi wa Ibrahim da kuma Ibrahim ma'an an Muhammad ibn Abdulhamid, daga Muhammad ibn Abdulhamid, an Abi Jamila, an al-Harith ibn al-Mughira, an al-Ward ibn Zaid qala qultu li Abi Ja'far, na ce wa Abu Ja'far: ja'alani Allahu fidaka, qadima al-Kumait faqala adkhilhu. Wane wannan Kumait ya zo, ya ce to shigo da shi, ka ce ya shigo. Fasa'alahu al-Kumaitu an shaykhaini, sai shi al-Kumait ya tambaye shi dangane da Abubakar da Umar. Faqala Abu Ja'far, wai sai Abu Ja'far ɗin, kun san Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, shine ake cewa al-Baqir, imami na biyar a lissafin su. Yawa, salihin bawan Allah ne, mutumin kirki, don haka duk ƙarya suke musu waɗannan maganganu. Wai Abu Ja'far ɗin ya ce ma uhri qadamun, ba a zub da wani jini an kwararar da shi ba a bayan ƙasa, wala hukima bi hukmin ghairi muwafiqin li hukmi Allahi wa hukmi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa yin wani hukunci da wani hukunci wanda bai dace da hukuncin Allah da na manzan Allah ba, wa hukumi Ali da hukuncin Ali ba, illa wa huwa fi a'naqihima, sai face yana kan kafaɗarsu. Wannan mutum biyun, duk jinin da aka zubar a duniya, to laifin yana kan Abubakar da Umar. Hakanan duk hukuncin da aka yi ba da Ƙur'ani ba, ba da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba da maganar Ali ba, to duk sabanin da aka yi, duk wanda ya saɓani a wannan guri, to laifin yana kansa. Faqala al-Kumait, sai Kumait ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, hasbi hasbi, ni wannan ya ishe ni. Wai sai tashi ya tafi. To waɗannan maganganun suna nan haka da ba daɗin ji, mu dai basu haka. Insha Allah mun sake samun wata damar ma ji wani abu daga irin waɗannan, ba don komai ba sai dan mai wannan a shafi na, ai haƙuri ban faɗi wannan shafin ba, shafi na 93. Ban sani ba ko nunawar kyamara da kai ka faɗi wannan. Wancan na baya da na ambata shi kuma a shafi na 100 daidai a wannan bugun na Daru Ihya Turath Al-Arabi na littafin Bihar Al-Anwar na Muhammad bin Baqir ko Muhammad Baqir Al-Majlisi. Wannan Muhammad Baqir Al-Majlisi yana cikin malaman daular da aka kafa da ake ce abin nan ad-daulatu Safawiyya, daular ƙarshe ta Shi'a da ta kafu a ƙarni na 10, farkon ƙarni na 10. Akwai wani Ismail Safawi, shi ya kafa wannan daula. Da sufi ne, wani malami ya shigar da shi Shi'a, shi kuma ya ta yada Shi'ar har ya ta ƙarfafa, ya samu masu hukunci suka taimaka masa akai har aka kafa daula a ƙarni na wannan 10. Shine babban malamin su wannan mutumin Muhammad Bakir Majlisi, wanda ya rasu a 1111. Mun sha magana dai akan maganarsa. To mu koma cikin littafi. Ya ce wa hada na ban ji ba. Nasuwa eh na Ali, eh na a cikin mene? Na ijalu rijalu mene? Ijalu mene? Tashhir. Me kenan? A ban faɗi rijalil Kishi na ce. Yawwa, rijalil Kishi. A'a, shi wannan Biharul Anwar da yake malamin baya-baya ne, to yakan ɗauko daga Alkafi, yakan ɗauko daga tafsirul Ayyashi, yakan ɗauko daga rijalil Kishi. In ya ɗauko sai ya ce ƙalal Kishi, wani ya ce kaza, ga riwaya, sai ya tattara abin da yake so. Yawwa, abubuwan da na karanto duk daga ciki suke. Yawwa, amma wanda Ibn Taymiyya yake faɗa a nasa ne bayanin bayan ya kawo in wannan sun ce kaza to za a iya cewa kaza. Shi kake tambaya? To madalla. To sai ce wa hadha al-amru la yastaribu fihi man lahu basarun wa ma'arifa. Duk mutumin da yake da gani, ma'ana Allah maɗauki ya hore masa basira, yana gani kuma yana da ilimi, to ba zai kokwantan wannan abin da aka ambata ba. Wannan abin yake nufi cewa in dai har za a ba da uzuri ga Ali radiyallahu ta'ala anhu, to lalle wajibi a ba da uzuri ga Abubakar da Umar. In tuhumar Ali radiyallahu ta'ala anhu da cewa neman mulki yake, neman kuɗi yake, In har ba daidai ba ne wannan tuhumar, to wannan tuhumar ta fi nisa daga Abubakar ma da Umar. Su ma ya kamata a kore musu, bai kamata a tuhume su da cewa suna neman duniya ne da waɗannan abubuwa ba. Mun gane? To sai yake cewa wa aina shubhatu mithli Abi Musa al-Ash'ari alladhi wafaqa Amran ala azli Aliyin wa Muawiyata? Ina wannan, ina shubuhar misalin Abu Musa al-Ash'ari wanda ya dace tare da Amr ibn al-As, shine Amran a nan, wato wanda da shi da Amr ibn al-As suka haɗu suka yi ittifaqi ala azli Aliyin wa Muawiya, cewa a cire, a sauke Ali, a sauke Muawiya, sai a duba a zaɓi wani. Ai wannan shi suka a tattaunawar da suka yi, wannan hukuncin suka kai gare shi ko wannan mutum biyu da aka yi tahkimi. Sai ce wa an yuj'ala al'amru shura fil muslimin, a sanya lamarin abin tattaunawa tsakanin musulmi, su yi shawara su zaɓi wani. Ina wannan shubuhar, ina matsayinta za ka iya kwatanta ta min shubuhati Abdullahi ibn Saba, na shubuha irin ta Abdullahi ibn Saba, ba Yahudan nan da ya musulunta zamanin Sayyidina Uthman, ya shigo cikin musulmi ya riƙa yada fitina, allazi wa amsalihi, da makamancinsa, alladhina yadda'una, wanda suke da'awar annahu, cewa shi Ali imamun ma'asum, imami ne ma'asumi. Domin wannan tunanin na maganar cewa Ali ma'asumi ne, farkon wanda ya faɗe shi a duniya shine wannan mutumin Abdullahi bin Saba. Ba a taɓa jin wannan kalmar a gun kowa ba sai wannan mutumi. Shi ya fara faɗin cewa Ali ma'asumi ne, shi ya fara faɗin cewa Ali shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Ali bai taɓa faɗa ba tun da ya rayuwarsa har ya ƙare bai faɗa ba. Wannan mutumin da ya musulunta a zamanin Uthman, an san shi ba Yahudi, shi ya fara zuwa da wannan cewa ai tunda a addininmu na Yahudanci, ma'ana addinin su, wajibi ne duk annabin da zai mutu ya sa wasiyi, khalifa, kafin ya mutu ya ce wane ne khalifa da. Kamar yadda Annabi Musa Yusha'u ne khalifansa, to haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Aliyu ne khalifansa. Kuma duk mutumin da ya riga Ali to ba mutumin kirki ba ne. Wannan kalmar abun wannan mutumin aka fara jinta a tarihi. Shi yasa su Shi'a da suka tashi suna son su ƙaryata wannan maganganun, sai suka ɗauko ta daga da faɗi can ma daga ƙasa, suka ce ai gaba ɗaya ma ba a yi wani mutumi mai suna Abdullahi bin Saba ba. Ko wani mutumi Murtada al-Askari ya rubuta littafi, wata ran zan zo mana da shi, yana nan ina da shi, a sunansa Abdullahi bin Saba wa Asatiru Ukhra, Abdullahi bin Saba da sauran tatsuniyoyi. Ma'ana shi ma tatsuniya ce, wai abin nan camfi ne kawai ahli sunna ne suka kawo mutane, wai akwai wani Bayahude sunansa Abdullahi ibn Saba ya musulunta, ya riƙa kawo kaza da kaza, wai shine asalin shi an ci wannan. In ba ku manta ba, ɗaya daga cikin darussan mu a baya mun taɓa magana akan wannan, har muka zo daga maganganun su Musa Nobakhti, daga cikin manyan malaman Shi'a a ɓangaren firaq, da kuma Alƙummi, Sa'ad bin Abdullahi Alƙummi, duk mun kawo maganganun su akan tabbas Abdullahi bin Saba akwai shi, an yi shi a tarihi, kuma shine ya fara faɗin wannan kalma. Har ma Nobakti yake cewa ta wannan maganar tasa ne ma ake ganin kamar asalin aƙidar Shi'a daga Yahudanci take. Shi ya faɗa wannan da bakinsa. To Allah maɗauki ya kyauta mana, Allah ya wayar da kan al'ummar musulmi, Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su basira, Allah ya cire son zuciya. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu basirar fahimtar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riƙe su. Duk wanda ya fahimci sabanin haka kuma muna fata Allah Maɗaukaki ya ilmantar da shi in jahili ne, in kuma son zuciya ne Allah Maɗaukaki ya tsaye da abun iyakansa, kada ya cutar da al'ummar musulmi da son zuciyarsa. To ya ce ina shubuhar waɗancan mutum biyu, Abu Musa al-Ash'ari da kuma Amr ibn al-As, da suka haɗu akan wancan cewa a cire Ali, a cire Muawiya, a duba wani a zaɓa. Ai wannan tunanin su kenan ko? Shi ma ijtihadi ne. Wannan shubuhar da ta sa suka ce a cire Ali ta kai matsayin shubuhar Abdullahi bin Saba da shi da wanda suke bin sa da suka ce ai Ali imami ne ma'asumi, au annahu ilahun au nabiyyun, ko kuma ma suka ce kai ai ubangiji ne ma. Akwai wannan riwayoyin su ma wata ran za mu zo da su a makaranta daga cikin waɗannan littafai cewa Ali ilahi ne. Akwai masu faɗin wannan, ko kuma a ce annabi ne, ko a ce ya fi dukkan annabawa. Duk wani maganganun suna nan a cikin littafansu. Sai ce bal aina shubhatul ladina ra'au an yuwallu Muawiyata min shubhatil ladina yad'una annahu ilahun aw nabi. Ina ma zaka kwatanta shubuhar waɗanda suke cewa a ɗora Muawiya shine shugaba, ka kwatanta ta da shubuhar kuma waɗanda suke cewa Ali Ubangiji ne ko kuma annabi ne. Duk kun ga waɗannan ba za a haɗa ba. Ko shubuhar wanda yake cewa kawai wani shi ya fi cancanta da shugabanci, ai karama ce in ka kwatanta ta da shubuhar wanda zai ce wani Ubangiji ne. Wannan nasa ya fi hatsari. To shine sai yake cewa fa inna haula'i kuffarun bittifaqil muslimi. Masu cewa Ali Ubangiji ne kafirai ne, wannan qat'an ba kokonto. Duk wanda ya ce Ali Allah ne kafiri ne, ba wani tantama. Kamar yadda aka ce wanda ya ce Annabi Isa Allah ne kafiri ne, ba musulmi ba ne, babu bambanci ga wanda, domin Annabi Isa annabi ne, Ali ba annabi ba ne. In an kafirta wanda ya ce Annabi Isa ilahi ne, waye zai tsaya kuma a dangane da wanda ya ce Ali ilahi ne? Duk da Ali radiyallahu ta'ala anhu a nesa yake da irin wannan tuhumar, shi ba Ubangiji ba ne, bai yi da'awar ba. Kuma lokacin da waɗannan mutane magoya bayan Abdullahi bin Saba suka zo suka same shi, suka ce masa anta anta, kai ne, kai ne, yace ni wa? Suka ce kai ne rabbul alamina. A lokacin yasa aka kona su da wuta, kona su da wuta sosai. Wannan duk malaman a tarihin da riwayar abubuwan da suka gudana a wannan babi sun ambaci wannan. Tayyib, mu ci gaba. Sai yake cewa wa mimma yubayyinu hadha, daga cikin abin da zai bayyana mana wannan, annar rafidata, cewa su 'yan Shi'a, ta'jizu an ithbati imani Aliyin wa adalatihi ma'a kaunihim ala madhhabir rafida. Ba za su iya, su 'yan Shi'a ba za su iya tabbatar da Ali ma mumini ne, adali ba ne, in dai har suna kan aƙida su ta Shi'a. Wala yumkinuhum dhalika illa idza saru min ahli sunna. Ba zai yi su tabbatar da imanin Ali da adalcinsu ba sai sun dawo sunna. In ba haka ba, duk abin da za su yi amfani da shi na dalili daga littafai, in dai Ƙur'ani za su ɗauko, in dai sunna za su ɗauko, maganar littafansu dama ga irin abin da ke ciki, ba adalci a ciki, ba yadda za a karɓi maganganu irin waɗannan a ce su ne addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan ko? Don haka in dai Ƙur'ani za a bi, in hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a bi, to ba zai yiwu mai Shi'a ya tabbatar da imani ma kawai da adalci ga Ali ba har sai ya dawo ya ɗauki sunna, ya yi imani da dukkan ayoyin Ƙur'ani da kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa, me yake nufi da wannan? Domin in a Ƙur'ani ake so a tabbatar da imanin Ali, da me za a tabbatar da shi? Kaga dai na farko a cikin Ƙur'ani ba sunansa ko? Amma akwai siffofi na mutane da shi ɗaya ne daga cikinsu. Su waye mutanen? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin as-sabiqin al-awwalin. Ko faɗin Allah madauki da ce was-sabiquna al-awwaluna, to tabbas Ali yana ciki. Domin yana cikin wanda shine a cikin samari ƙanana yara wanda ya fara shekara 9 shi ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ga Abubakar a cikin mazaje, wa Khadija a cikin mata. Mun san wannan. To banda wannan, kaga duk abin da za a faɗa, waɗanda suka yi hijira kuma Ali shi ma yana ciki. Waɗanda suka yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali yana ciki. Wanda kuma hadisai har yanzu idan ka ɗauko, to kafin mu je hadisan, to waɗannan ayoyin kaga idan ba za ka ɗauko su ka ce Ali shi kaɗai ne minal muhajirina ko minas sabiqina al-awwalina ba, ba za su taimaka maka don ba sunansa aka faɗa ba. In ya shiga ciki, wasu ma za su shiga ciki wanda wannan siffar ta hau kansu. Akwai as-sabiquna al-awwaluna wanda ba shi ba, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai sauransu, duk ga sunan da yawa. Don haka in sifa za a ɗauka, akwai wasu za su shiga ba shi ba. Haka nan idan wanda suka yi jihadi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi kaɗai ba ne, akwai su waɗannan mutanen duk za su shiga, su Abubakar da Umar. Kun fahimci wannan zancen? Ashe ba zai yiwu a tabbatar da imaninsa ba sai an tabbatar wa sauran su ma imani, tunda ba sunansa aka faɗa ba. To mu dawo hadisai. In kuma magana ganin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ga sunan su ma da yawa, falalar Ali tana da yawa. Akwai riwayoyi da dama, kai babu mutanen da suka ruwaito falalar Ali mai falala ta haƙiƙa mai kyau irin Ahlus sunna a cikin littafan sunna, kuma ta gaske. Kuma wannan sahabban abokansa su suka ruwaito maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ji ya faɗa a kansa. Kaga da ba adalai ba ne da ba za su kawo ba, da duk sai su ɓoye. Haka ne? Don to ga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa akan falalar Ali. To yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar Ali radiyallahu ta'ala anhu, haka ya faɗi falalar Abubakar da Umar. Isnadan, ma'ana hanyoyin da aka ruwaito maganganu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa Ali mumini ne, Ali adali ne, Ali yayi jihadi, Ali kuma dan aljanna ne, su ne dan wannan isnadin da ta hanyarsa aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar mumini ne, Umar mumini ne, yayi jihadi, yayi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk yan aljanna ne. Don haka Ashe idan za a yi imani da waɗannan abubuwan, sai dai a yi imani da su akan dukkan su baki ɗaya. Ba za a ware Ali shi kaɗai a ce yana da imani, su kuma waɗancan sun kafirta ba, a ce kuma daga cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan? To mu je, shine abin da yake faɗi. Sai yake cewa, ina ne? Wala yumkinuhum dhalika illa idza saru min ahli sunnati. Yace ba zai yi ba su yi haka ko su tabbatar da imaninsa da adalcinsa sai idan sun zama a cikin ahli sunna, sun yadda da abin da ahli sunna suka yadda da shi. Sai ce fa idza qalat lahumul khawarij, to in khawarijawa masu kafirta Ali wa ghayruhum mimman tukaffiruhu aw tufassiquhu, khawarijawa ko kuma suwa? Nasibawa. Yawwa, khawarijawa ko nasibawa masu kafirta Ali ko masu fasikantar da shi, in suka ce wa 'yan Shi'a, kai 'yan Shi'a, bari ku ji, la nusallimu annahu kana mu'mina, mu a gun mu fa ba mu ma yarda da imanin Ali ba gaba ɗaya ma. A gun khawarijawa mai shi? Sun ce kafiri ne. Idan ba kharije ya zo yanzu, Allah kiyaye, da zai zo ya tsaye da ɗan Shi'a ya ce kai zo, Ali da kake ta magana a kansa, ya ce ni ban ma yarda mumini ba ne, kawo min dalili cewa mumini ne. Kaga dai ba zai ɗauko wannan riwayoyin wane ya ce wannan duk tatsuniyoyin da zai kawo ba, zai lalubo ne daga Ƙur'ani ko hadisai ko? To ayoyin da zai ɗauko daga Ƙur'ani na cewa Ali mumini ne, in dai zai karanto daga Ƙur'ani, to ba sunan Ali, kuma sauran su Abubakar su Umar sai sun shiga tare da Ali. Shine abin da yake faɗa. Yawwa, yawwa, ya ce la nusallimu annahu kana mu'minan bal kana kafiran aw zaliman, kai kafiri ne ma ko azzalimi in ji su su ko kama yaquluna hum fi Abi Bakr wa Umar, kamar yadda su yan Shi'an suke faɗi dangane da Abubakar da Umar. Su yan Shi'a ba cewa suke Abubakar da Umar, gashi mun karanta ko, kafirai ne sun mutu a kafirci, azzalimai ne sun zalunci Ahlul Baiti. Kaga wannan maganar, in khawarijawa sun ce Ali shi ma kafiri ne azzalimi, to maganganun nan za ku ji su ba su da daɗi. Wato idan ba tilas ba, ba abin da zai sa ka tsaya kai ta faɗin waɗannan maganganu. Domin me? Duk waɗannan manyan bayin Allah, da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, duk salihan bayin Allah ne, dukkan su muminai ne, adalai ne, babu kafiri a cikinsu. To amma waɗannan aƙidun miyagu da ake yaɗa a cikin irin waɗannan su suka jawo dole a faɗi irin wannan maganganun don kowa ya dawo taitayinsa a fahimci abubuwa da suke. In har za a ce Abubakar da Umar kafirai ne, to sai a ce waɗancan su ma khawarijawa da nasibawa sun kafirta Aliyu. Ta yaya za mu yi gaba ɗaya mu haɗu mu dawo da su cikin imani? In dai za a yi amfani da Ƙur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to gaba ɗayansu ne za su shigo. Ba dama a yi rashin adalci a sa Ali shi kaɗai, wannan ba su samu wuri ba. Kun gane abin insha Allah. To shine sai yake cewa kamar yadda su waɗannan suke cewa dangane da Abubakar da Umar, sai ce lam yakul lahum dalilun ala imanihi wa adlihi, ba za su samu hujja akan imaninsa da adalcinsa ba, illa wa dhaka dalilu, sai face ka samu cewa wannan dalilin da za su kawo su 'yan Shi'a a matsayin shine dalili akan Ali mumini ne adali, in sun kawo din sai ka samu wannan dalilin a ala Abi Bakr wa Umar wa Uthman adallu, ya fi nuni ga imani da adalci akan Abubakar da Umar da Uthman ma kafin Ali. Kun fahimci wannan abin da yake faɗa kenan. To sai kuma yake cewa fa in ihtajju, in suka kafa hujja bima tawatara, da abin da ya tabbata ta hanyar tawaturi, aka ruwaito shi ta hanyoyi da yawa a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min islamihi, na cewa ya musulunta. Ai na yi wannan magana ko, cewa ya musulunta tun farko, wa hijratihi, kuma yayi hijira, wa jihadihi, kuma yayi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad tawatara zalika an haula'i. To su ma waɗancan an ruwaito riwayoyi masu yawa cewa Abubakar yayi imani tun wuri, shine farkon namiji babba da ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan shi ya hijira, shi tare ma suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama hijirar tasa. Don kuma shi ne ma aka faɗa duk Ƙur'ani ba wanda aka ce sahibihi aka faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama banda Abubakar. Kuma da su da sauran al'umma muminai da su masu ƙin Abubakar anan duk sun yarda cewa idh yaqulu li sahibihi ɗin nan da Abubakar ake. Kawai dai su suna da wani tafsirin da suke bai wannan ayar cewa ai matsoraci ne, shi yasa Annabi ya tafi da shi, kuma saboda makircinsa, saboda tsoron wai zai je in ya riga shi zuwa Madina, na gaya muku wannan ko, zai je lalata masa mutane, don tsoron wannan shi yasa ya bar shi a gunsa, saboda ya tsare kansa, ya tsare makircinsa, kar ya je masa ta'adi a Madina.
Wai haka suke cewa. Amma maganar da ba wannan nake so in kawo ba, wannan za mu zo da ita insha Allah, shi ma ku ji ba daga baki na ba. Maganar cewa shi ake nufi da idh yaqulu li sahibihi, duk sun yadda cewa da shi ake. Kun tuna wannan ko? Yawwa, to shine sai yake faɗin cewa a in dai wannan ce za su yi, to lalle faqat tawatara, kai ba ma wai Abubakar da Umar ba, sai ce faqat bal ya ce tawatara, bal tawatara islamu Muawiya, kai musuluntar Muawiya ma ta zo mana ta tawaturi, ba zancen Abubakar da Umar ba da suka fi Muawiya. Muawiya ma da suka yi rigima da Ali, shi kansa musuluntarsa tabbatacciya ce, ta zo ta hanyar hadisai mutawatirai. Wa Yazid, kai har Yazid ɗan Muawiya shi kansa tabbatar cewa ya musulunta, alal aƙalla an tabbatar da cewa ya musulunta. In kun yi da'awar ma ya kafirta dai, to ya musulunta kafin ko kaga zancen in ka ce Ali ya musulunta, to wane da wane ma fa su ma akwai dalilai a hadisai cewa su ma musulmi. Kun fahimci zancen? Yawwa, haka nan wa khulafa Bani Umayya wa Bani Abbas, da khalifofin Banu Umayya da kuma Banu Abbas, dukkaninsu akwai riwayoyi ingantattu daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafan tarihi cewa waɗannan mutane su ma musulmi ne. Wa salatihim wa siyamihim wa jihadihim, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi jihadi, wa jihadihim lil kuffari, kuma sun yi jihadi ga kafirai, ma'ana sun yaƙi kafirai. Duk waɗannan mutanen an ga wannan dangane da su. Kun fahimci wannan? To mu saurara nan, za mu tashi mu sake maimaito daga inda ce fa'ini hitajju insha Allah darasi na gaba, saboda lokacin yanzu ya ƙare ba zai ishe mu ba. Insha Allah darasin mu na gaba sai mu tashi a wannan wuri da na ambata mana, da fatan kuna fahimtar wannan maganganu. Insha Allah in mun gama waɗannan, kamar da ne mana alƙawari wancan mako, tattaunawa da Ibn Taymiyyah yayi a wannan gun tana da yawa, za ta ɗauke mu makonni da yawa nan, sai mun gama shi kwal insha Allah za mu dawo mu saurari waɗannan maganganun na Ibn Taymiyyah. Akwai sukan Ali a ciki, ya yi su ne domin ya ci mutuncin Ali ko kuwa? Yanzu daga inda nake bayyana mana zuwa yanzu, kuna fahimtar yana cin mutuncin Ali? Inda za a adalci babu. To amma su suna yawo da wannan magana cewa a cikin Minhajus Sunna akwai cin mutunci ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, shi yasa suka yi amfani da wannan suke tallan cewa Ibn Taymiyyah banasibi ne da sauransu. Duk sai mun gama wannan karatun insha Allah za mu zo kan wannan mas'ala din. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu kwanakin cikin imani da tsoron Allah da kuma aiki mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani, ya tabbatar da mu kuma akan hanyar da ya zaɓar wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama, ya sa mu mutu akanta. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
صمتا أصيخي واسمعي يا أمتي، ما عدت أصبر أن
Ocean and